Sanusi MSB na ango amarya, mai kiɗa da waƙa ne na ango amarya.
Kai dai abokina bari, wallahi na yi wani kamun, ina gaya ma, wata yarinya na gani kyakkyawa wallahi cikin lungun nan namu ma. Kai, ha, wai kawai ku ganta kuwa? Kai dai bari kawai. Ai ina ganin ta kawai sai na bi ta, na tare ta malam. Amma bari in za mu kama. Bata tsaya ba, amma na san za ta tsaya gaba. Kawai kar ka damu abokina. Hai ba dai abokina, injin dai mai zafi ce. Na san baka da wasa, Allah sa dai kyakkyawa ce yarinyar nan. Ka bari kawai in an jima za mu je gidansu mu ganta. Ka gane a dan ni ba na sa tsaya jira, dan yanzu ka san da ka samu budurwa, idan hankalinka ya kwanta da ita, kawai ka fito fili ka maganta. Allah gaskiya abokina baka da dama. Gode abokina Nura, baka da matsala, kawai ka shirya an jima za mu je. Idan ma baka je ba, ni zan je ni kaɗai, za ka ji labari da safe, domin na san kai saurin bacci kake yi, kuma ga aiki ya ma ya. Kada ka dama abokina, godiya nake. To shikenan abokina, haka ma za ka ce? To shikenan, ba damuwa. Allah ya nuna mana gobe lafiya, sai na ji ka, sai na ji labarin. Kaga kuma yanzu ma bacci nake ji wallahi, na sha aiki yau studio sosai. Ba damuwa, sai da safe. Idan ka zo zan ji labarin ko me ake ciki. Na gode abokina. Kenan ba damuwa, kar ka samu matsala, ni ma baccin nake ji kawai wallahi. Ka san jiya fa na kwana ina aikin wakan nan da aka bani wallahi. Ba damuwa, amma dai na haɗa na ba su abinsu. Ba damuwa, mu kama sai da safen, bye. A'a, na gode abokina. Kai abokina, ba ni labari in sha, ya ake ciki, ya aka yi jiya? Ka bar labari in jiya kun kai da ita, ina fatan dai an samu nasara. Ke dai abokina bari wallahi. Jiya na je na aika, na samu yaro na aika kiranta, sai aka ce mun ta yi bacci. Wallahi ana cewa ta yi bacci, ni ji gaba ɗaya ba na jin daɗi. Gaskiya na so na ganta ce wallahi, ko da so ɗaya ne. Amma ka bari kawai, wata ran za a haɗu. Maybe an jima mu koma, kai ƙoƙari mu je tare da kai. Idan kuma baka samu dama ba, zan koma ni kaɗai in Allah ya yarda. Idan kuma na haɗu ita ka hanya, ba damuwa ba ne, zan iya mata magana. Ko ya ka gani? Eh, hakan ma yayi gaskiya, amma ba damuwa, ka bari kawai. Ya an jima za mu koma mu gani, ko dai in ce za ka koma, don an jima oga akwai wani aiki da mamman da zan yi, kada ka damu. Yanzu ma son nake mu gama cin abin nan, mu gama breakfast ɗin nan, mu tashi mu je ka ga wani aiki da na fara. Ka gani yayi, domin ka san ku manya ne. Idan aka yi za a nuna muku, idan kuka ce yayi yayi. Ko me ka gani? To shi kenan abokina, baka da matsala, kar ka damu. Yanzu ma ni na gama na ci abinci, idan ka gama kawai za mu iya zuwa wajen. Ina gani ya kamata mu wuce studio ko? Magana. Ok, shi kenan, to mu je kawai yanzu, ba damuwa, za mu iya tafiya. To madalla, ga yanzu bari na kunna ma aikin ka ji yadda yake. Bari na buɗe ka ji.
Eh, Hauwa Ojidda, barka da duniya. Hauwa Ojidda, barka da duniya.
Iye, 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 iye. Waƙa ta yi daɗi gaskiya. Ya yi kyau, alhamdulillah. To gaskiya na yi murna sosai, wannan waƙa ta yi daɗi abokina. Gaskiya ta yi kyau sosai. Eh, ta yi kyau abokina. Ya yi. Allah kuwa abokina. Wallahi ka ganta nan, shi yasa nake son na fitar da ita. Wallahi yanzu ina ganin nan zuwa anjima zan miƙa musu abinsu, su ci gaba da bukukuwansu, dan ni ba zan samu damar zuwa wajen ba gaskiya. Ka dai ji ta ba laifi ko abokina? Kai, gaskiya hakan nan abokina ka sa nazari sosai. Allah ya taimaka kaji. Gaskiya hakan nan ta daɗi sosai. Shikenan abokina, na gode, na gode. Yanzu ya ake ciki? Yanzu dai ina ganin zan samu na wuce gida. Duk abin da annan zuwa anjima za mu yi magana insha Allah. Kada ka damu abokina. Zan kira ka idan na je na gama abin da ke, zan kira ka sai mu haɗu mu ga yadda za a yi dangance da wancan issue na yarinyar nan. Ka san fa ni ba manta da ita ni ba. Issue nan na nan dandandan, dan ka sani ka shirya.
Akwai cakwakiya fa yau ba, dan dole ne na haɗu da yaren nan ba. To shi kenan, ba damuwa abokina, yayi, nagode. Kama sai ka kira ni. Haba ranki daɗe, tun daga nesa na hango ki ina taimaki magana amma baki ji ni ba. Ya kamata ki saurare ni 'yan mata, baki san abin da ke tafe da ni ba. Don Allah in ba damuwa ina son ki bani minti 2. Don Allah. In ba damuwa ba amma don Allah. I'm sorry, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban ji ka ba ne. Shi kenan ranki ya daɗe, zan iya matsuwa kusa? Ba damuwa, za ka iya zuwa. Ranki ya daɗe, don Allah in ba damuwa ina son ki ban dama na yi magana, domin kuwa akwai magana a baki na mai tarin yawa. Shikenan, ba damuwa, ina jin ka. Da farko sunana na Malle, amma mutane sun fi kirana da Sanusi MSB. Don Allah ke fa? Ni kuma sunana Malliya, ba ni da lakani. Zan yi amfani da wannan damar ne na san da ke abin da ke damuna. Ranar Alhamis ina zaune tare da abokina misalin ƙarfe 2 na yamma, Nura. Kawai sai na ji wani yayyafi ya shigo man a zuciya. Sai na ji wata inuwa ta lulluɓe man zuciyata. Na ji wani yayyafi mai sanyin daɗi. Sai nake tunanin wannan la'ima wace la'ima ce, wani kuma abu ne wannan. Ashe ba komai ba ne, ke ce za ki bi ta gurin. Sai ga ki kawai na ganki. Magana ta gaskiya ba zan ɓoye maki ba, tun yadda na ganki kika wuce, gaba da kika wuce min da zuciya. Zuciya a duniya ne ina matuƙar ƙaunar ki. Malliya, gaskiya kin shiga raina. Kuma a waccan ranar na bi diddigin inda zan isko ki. Na je gida, amma sai dai ban gane gidan ba. Na aika yaro, ban ma san wadda zan ce a kira mun ba. A taƙaice dai na kasa samun amsa. Aika yaro sai ya shiga ya fito, aka ce kin yi bacci. To kuma ni zuciya ta riga ta ruɗe ni, ta ibe ni. Na koma makaho, bana ganin komai, bana ji, bana gani. Ban ma san sunanki ba, kawai na bi diddigi domin na san gidanku. To an riga an nuna man gidanku. Ashe na yi kuskuren fahimta, ban gane gidan ba. A tun wannan ranar nake ta tunani cikin zuciyata, ta ya za a yi na ƙara haɗuwa da wannan kyakkyawar budurwa da yarinya mai kyau. A gaskiya na kasa sukuni, kuma ba komai ba ne. Na kasa haƙuri a zuciyata, kuma tun wani lokacin ba na jin abu mai daɗi cikin raina. Idan na zauna da abokina sai ni ta tunanin ki. Sai yau ne na baro abokina a shago, ina fitowa na ganki, shi ne na biyo ki ina ta magana baki ji ni ba. Har Allah ya sa kika tsaya. Domin hakan ya nuna cewa akwai wani kyakkyawar alaƙa za ta haɗu tsakanina da ke. Magana ta gaskiya, abin da nake so na faɗa na daina miki kame kame shine ina son ki. I love you. Kuma ina mai matuƙar ƙaunar ki. Gaskiya Malliya kin shiga raina. Tun waccan ranar na ruɗe. Gaba ɗaya bana ganin komai sai kyakkyawar fuskar nan taki. Ga ki da kyau, fara. Son kowa wanda ya rasa. Ki amince da ni mu yi tarayya ta har abada. Domin kuwa ina tunanin idan na same ki, buri na gama cika na duniya. Ina mai neman wannan abu, kuma ina jiran kyakkyawar amsar ki da za ta fitowa daga bakin ki ƙanwata. Ina son ki, ina son ki. Kuma idan ba damuwa ina son ki bani address ɗinki. To shi kenan, ba damuwa, zan gaya maka. Yanzu dai idan ka zo nan bakin tasha, ƙofar tasha ta shiga, a nan ƙetaren akwai titi wanda ake cewa titin Angola. To da ka zo nan inda masallacin Juma'a wanda ake cewa nan Izala. To duk yaron da ka tambaya ka ce gidan su Malliya, insha Allah zai kai ka. Bye. Na gode. In ba damuwa ga number waya na nan zan baki. 090 66 85 66 63.
Ba damuwa. Na gode. Bye. Shikenan. Ba damuwa. Bye.
Sanusi